Ala lahul amru, ala lahul khalqu wal amr. Ko tabarakallahu rabbul alamin, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Haƙiƙa rahmar Allah qaribun minal muhsinin. An ce inna rahmatallahi, rahmatallahi a nan kun ga abin da ake wato lafazun ne muzakkar, lafazun ne muzakkar. Rahmatu dama a haka yake. To inna rahmatallahi aka zo sai za a yi khabar, za a yi ikhbar an rahmatullah, sai aka ce qaribun. Alhali ya idan a tsari na larabci idan za a ba da sifa ta suna namiji, to sifar za ta zo a namiji ne. Idan za a ba da sifa ta suna mace, sifar za ta zo a mace ne. Ko haƙiƙa rahamar Ubangiji qaribun za a ce ko qaribatun a magana ta yau da gobe? Qaribatun za a ce. To amma me isa aka ce qaribun? To a nan ne malamai suka yi maganganu da yawa. Daga cikin maganganun suka ce qaribatun ɗin nan asali qaribatun ce, sai aka shafe ta'un din, dan haka bi ma'ana qaribatun. Wannan shine mazhabin Sibawaihi. Dama saboda shi fa'ilun ana amfani da shi ga namiji da mace, kamar qatil wanda aka kashe, akan ce naqatun qatilun, taguwar da aka kashe, ba a ce qatilatun ba. Haka jarih wanda aka ji masa ciwo, akan ce imra'atun jarih. To darun, addaru a larabci mace ce, hadhihi darun ba hadha darun ake cewa. To darun qaribun a madadin a ce qaribatun. Da haka da abin da yake ala wazin fa'ilun, ka'idar tana cewa to fa huwa bi ma'ana fa'ilun, ko kuma duk abin da ya zo ala wazin fa'ilin ya zama bi ma'ana fa'ilin, to dan haka da muzakkar ɗinsa da mu'annas ɗinsa duk ɗaya suke. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, saboda qaribun inna ala wazni fa'il ne. Taqdirun shine inna rahmatallahi qaribatun. Haka in ka so ya zo da lafazin mu'annas, in ya zo da lafazin muzakkar ma kuma shikenan. To wasu daga cikin nuhat sai suka ce a'a, ba ma zancen sai an kai wannan, tunda wannan ana iya samun istisna'at. Kawai abin da za a ce shine a rahmatullah, rahamar Allah. Akwai wani abu ne in an gan shi za a ce wannan shine rahamar Allah? Ba kawai sai dai in Allah ya maka wani abu, wannan abun din da yake da ya faru a tare da kai sai a ce rahama ce ta Allah. Ko kamar yadda yake a cikin al-Mu'jam na Imam at-Tabarani bi sanadin la ba'sa bih, hadisin abin nan, hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Idan ya faɗo min sai Malik ibn al-Huwairis ne yake faɗo min shi ɗaya yake zuwa min da sunan kuma ba shi ba ne ba. Yana cikin Ahlus suffa, suka kwana uku ba su ci abinci ba. Yadda abin ya faru ko shine in sun yi azumi ana zuwa a ɗauke su, sai in lokacin shan ruwa sai su fito masallaci, sai a ɗauke su su je su sha ruwa. Wanda ya ɗauke suka je suka sha ruwa, in suka sha ruwa to wannan shan ruwan shine sahur ɗinsu, sai su dawo masallaci sai su saɓe da azumi. Haka suke yi. Wata ran sai suka yi azumi aka sha ruwa ba a samu wanda ya zo ya ɗauke su ba. Haka suka haƙura suka yi ɗore ba tare da sun ci abinci ba. Washe gari ma suka ƙara yin haka. Wata washe garin ma haka da suka yi haka sau uku, sai suka wahala ta yi wahala, sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka koka masa halin da suke ciki. Sai manzo Allah sama ya ce a je wajen Aisha ko da wani abu ta baya. Ta ce wallahi ba mu da abin da mai hanta zai iya sawa a cikinsa.
Aje wajen wancan, duk mata Annabi sama aka kiwa su, ba wacce take da abin da za a ci a ranar. Manzo Allah sai ce Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahuma biyadik la yamlikuhuma ghayru. Asalin hadisin na Abdullahi dan Mas'ud ne. Allah muna roƙonka falalarka da rahamarka. Kaga fadlullahi da rahmatullah ko? Allah muna roƙonka ka ba mu falalarka, ka ba mu rahamarka, domin a hannunka suke, ba wanda ya mallake su. Suna tsaka da haka kawai manzo Allah sama yana rufe bakinsa sai ga wani bawan Allah ya zo da gasasshiyar tinkiya ko akuya. Ya sallama ya ce ya Rasulullah, an turo ni in kawo maka ita kyauta. An ma gama gasa ta fa, shatun masliya. Manzo Allah sai ce hadha fadlullah, hadha min fadlillah, to ga falala Allah da muka roƙa. Wa nantaziru rahmatahu, muna jiran rahamar Allah ta faɗo mana. Sai suka ce to rahmatullahi bi ma'ana ihsanuhu, ko ba haka ba ne? Ai in Allah ya maka ihsani sai a ce maka rahama, haka ne? To al-ihsan muzakkar ne ko muannas? Muzakkar ne. Sai suka ce to a nan da aka ce qaribun an yi la'akari da ma'ana ne ba lafazi ba, ru'iyal ma'na wa laysa al-lafz. Da aka inna rahmatallahi ay ihsanahu qaribun min al-muhsinin. An gane ko? Kuma suka ce wannan mura'atu al-ma'ana ba dunan lafz wajen ijra'ul al-ahkam an-nahawiyya, wannan amrun ne tabi'iyyun fi kalam al-arab wa fi al-Qur'an al-Karim. Sabata fi al-Qur'an fi suratul kahfi yake cewa fantalaqa, yake cewa summa atba'a sababa hatta idza balagha bayna as-suddayn ko bayna as-saddayn qira'atayn wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Qalu ya dhal qarnayn inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainaka sadda ko qala ma makkanni fihi rabbi wa sudda sadda shine ma makanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'alu bainakum wa bainahum radma atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina as-sadafayn qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qitra famasta'u an yadhharu wa mastata'u lahu raqaba. Sai ce me hadhihi, ya ce ko hadha? Kaga da ya ce hadha a nan yayi la'akari da ma'ana ai hadha al-ihsan, bai ce ba hadhihi, sai amfani da ismu al-ishara wanda yake nuni zuwa ga namiji ba zuwa ga mace ba. Hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka dakkan ko dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. To inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wannan Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a cikin kamar yadda Sheikh Khalid Sabt Allah ya kara masa lafiya ya tattaro tafsirinsa da ya a cikin harami, in ban manta kamar a juz'i na 4 ne, Al-Azb an-Namir fi majalis Sheikh Shanqiti fi tafsir, yayi bayani mufassal jiddan akan wannan mas'alar, ya kawo da shawahid na nahwu. A cikin abin da ka ce qauluhu qaribun, nan na tuna na ji shi a ƙasar. Walam yaqul qaribatun li'anna fa'ilan idha kana bi ma'na fa'ilin istawa fihi al-mudhakkar wal mu'annath, haka yake magana sa, Allah ya gafarta masa. Wa huwa madhhabu Sibawayhi wal jumhur wa minhum ra'atun jarihun wa naqatun qatil. ولا حاجة إلى تكلف غير ذلك، إلى تكلف غير ذلك من التأويلات. تئنا sai lihanna hadha al-isti'mal arabiyyun fasih. Allah ya ji kansa da rahmat da dai ya rajjaha qaulul jumhur, ya kawo dalilai da sauransu akan haka. To a nan inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin.
Haƙiƙa rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala tana nan kusa da muhsinuna, masu kyautatawa. Don haka sai aka yi amfani da ma'ana ba a madadin a yi amfani da lafazi, kuma amfani da ma'anar daidai ne. Ru'iyal lafazu wa ru'iyal ma'ana wa lam yura' fihi ko yura'a fihi al-lafzu. Don haka wannan shine daidai abin da Muhammad al-Amin Shanqiti ya rinjayar, khilafan li qawli Sibawaihi. Kuma wannan din shi ba daidai ne, duk da cewa in aka yi la'akari da wancan ma za a ga ba laifi ba ne kuma babu abin nan. To akwai wata matsala duk da haka, amma dai ba ta da alaƙa kai tsaye da matsalar mu ta hadisi. Idan mutum ya kula zai ga inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wanda ya kalli rahmatallahi a cikin, inda ka rubuta Qur'ani zaka ga buɗaɗɗiya ce, ba rufaffiya bace. A madadin takuri rahmata ya zama ta'un marbuta, sai aka yi ta maftuha. Me yasa aka yi ta maftuha? To malamai suka ce an rubuta ita a rasmul Usmani, haka aka ga ana rubutawa. Kuma inda zaka zo gaban Alaramma, ka zo da allanka za a yi maka darasu, ka yi mata takuri irin yadda aka saba a abin nan, a ce rahmatullahi a wa'yansu guraren, to da za a ce maka kayi kara, sai a soke maka, sai ka gyara. Aka ce to an rubuta ta da ta'un maftuha ne tare da cewa a kiyasi imla'i ta'un marbuɗa ne, saboda haka aka ga ana rubutawa. Don haka duk suna mu'annas wanda ya ƙare da ta'un marbuɗa, idan aka yi masa idafa, to ya halatta a rubuta shi da ta'un maftuha, ko kuma ana rubuta shi da ta'un maftuha kamar yadda yake a haka a cikin Alƙur'ani. Ya zo a nan kuma ya zo a wasu gurare a cikin rahmatullahi ɗin da ni'matullahi, kamar inda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul Ma'ida: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum." Ni'matallahi alaikum ta cikin suratul Ma'ida zaka ganta a buɗe take, ba a rufe ba. Haka Ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul Nahl yake cewa: "Ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha, ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha." Haka zalika Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ghafir yana cewa: "Sunnatallahi fil ladina khalaw", aya ta 85, za ga haka take, a buɗe take. Da kuma aya cikin suratul Ahzab: "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." Duk za ga ta'un maftuha ce ba marbuta ba. Haka fitratallahi, in dai aka idafa ta suna muannas, to majaziyut ta'anis, aka yi idafar lafazul jalala a tare da shi, to ana buɗe wannan ta'un ɗin a Qur'ani fil ghalib. Za ga kaman fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha ta cikin suratul Rum, aya ta 30 kan kuri. Sannan kamar a kalimatullahi can ta cikin suratul An'am, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Za ga in ta kalimatu rabbika ita ma a buɗe take. Haka zalika a can cikin suratul Hud, Ubangiji subhanahu wataala na cewa: "Ala la'natullahi ala adh-dhalimin, ala la'natullahi ala adh-dhalimin, wa la'natullahi ala adh-dhalimin", can suratul Hud. Haka zalika kuma wannan inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wani zai ce to yaya a wani wajen kuma a ce a haka dai aka gani ana yi? Shi kansa rubutun Alƙur'anin tauƙifi ne, ba a saka ra'ayi a ciki. Shi yasa ko a nan zaka iya kada 'yan tatsine. 'Yan tatsine suna da da'awar cewa su da yawan su alarammomi ne, gardawa ne su. To da zaka tambaye su ka ce to shikenan, a duk wanda ya yarda cewa shi gaddi ne ya rubuta Alƙur'ani, to ya san tsarin rubutun Ƙur'ani daban yake da wani tsari da tsarin imla'i namu.
Wanda duk abin da Qur'ani ya tabbatar da shi dole a haka za a tabbatar da shi, ko da ya saba wa ka'ida ta imla'i. Shi kansa Qur'ani yana da nasa authority din. In ka tambaye zai ce ai haka malamin sa i karantar da shi, amma ba zai ce maka ya gani ne a cikin Qur'ani an rubuta an ce a haka za a rubuta. Shi ko malamin shi ma a haka ya karanta a wajen malamin sa, a haka a haka har sai an kai zuwa ga yadda aka rubuta Qur'ani lokacin Sayyidina Usman. Kaga kenan da ya zama shi kansa Qur'anin dole ne da ruwaya ake yin sa. To inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ibn Battal, Allah ya ji kansa da rama, yake cewa wannan da aka ce rahamar Allah, ita rahama ta kasu kaso biyu. Akwai sifatu zat, akwai sifatu fi'il. Sifatu zat, akwai sifatu fi'il. Sifofin Allah akwai sifa fi'iliya, akwai sifa zatiya. Me ake nufi da sifa zatiya? Ita ce sifar da take ta shafi zatin Ubangiji, kaman ji da gani da zance da rayuwa da sauransu. Akwai sifatu fi'il wacce ita kuma Allah ne yake yin ta, kamar wacce in ya so ya yi ta, in ya so kuma ba lalle ya yi ta ba. Kamar misali fushi, sai Allah ya so yake yin fushi, ko ba haka ba ne? Kamar yarda, sai Allah ya so. Akwai wanda Allah bai yarda da su ba, a daidai wajen Allah bai yarda da su ba. In ana kafirci Allah baya yarda, wala yarda li ibadihi al-kufr, ko ba haka ba ne? Da haka mashi'arsa da yardarsa ba ko ina suke bayyana ba, saboda sifat ne fi'iliya ba zatiya ba. Amma sifa zatiya kuwa, in aka ce wannan sifar ta zatin Ubangiji ce, to in dai an faɗi Ubangiji wannan sifar tana ne. Kamar rayuwa, ba sanda za a ce wai babu rayuwa tare da Ubangiji. Ubangiji rayayye ne. An gane ko? Duk da cewa ba kowace sifa, yawa sifa zatiya, ba kowace sifa ce zatiya ba, kowace sifa ce fi'iliya ba. Akwai sifa zatiya, akwai sifa fi'iliya. To amma akwai sifar da take akwai zatiyarta, akwai fi'iliyarta. To shi Ibn Battal yake cewa wannan sifar akwai zatiya, akwai fi'iliya. Wa huna yahtamilu an yakuna sifatu zat. Da aka ce rahmatullahi, wato zai yi kamar wata sifa ce ta zati, fa yakunu ma'anaha iradatu ithabati at-ta'i'in, sai ya zama wato abin da ake nufi, wato Allah ya so ya nufi waɗanda suka yi da'a ya ba su lada. To wannan duk wanda ya kyautata, wannan sifar tana nan kusa da shi. Wa yatamilu an takuna sifata fi'lin fa yakunu ma'anaha anna fadlallahi bi sawqi sahabi. A wataƙila tunda ayar ta zo a lokacin da ake maganar girgije ne ko inna rabbakumullahu, haƙiƙa wanda ya halicce ku yake raya ku, wanda ku nasa ne, shine mai ku, shine Allah. Allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, wanda cikin kwanaki 7 ya halicci sammai da ƙasai. Mastawa ala al-arsh, sannan ya daidaita a al'arshi daidaitan da ya dace da shi. Cikin ayyukansa yughshil laylan nahar, yana ɗauko dare sai lulluɓa wa yini, sai kaga an nemi yinin an rasa, saura dare, sai a koma dare. Kaga in lokaci kuma sai ya yaya wannan yinin, wannan daren, sai kuma a koma yini. Yatlubuhu hafifan, idan ya sako dare sai kaga yana nemo yini da gaggawa. Don haka ba a taɓa ranar da aka ce yau rana ta ƙi yadda ta tafi ta bar dare ba. Washamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amrihi. Don haka Allah ya hore rana da wata, rana ta zo da yini, wata ya zo da daddare, taurari su zo idan wata ya fito. Dukkan su ababen horewa ne, su zo a lokacinsu su koma a lokacinsu bi amrihi. Alalahul khalq. Ko ku saurara, duk abin da ka gani samar da shi akai, halittarsa akai, kuma duka halittar ta Allah ce. Dan haka yasa rabbu shine rabbu samawati wal ard. Wal amr kuma duk abin da kaga yana gudana dangane da abin da ya shafi gudanarwa duka na Allah ne, shine yake ba da umarni. Shi ya halicci watan da ranar da tauraron, kuma shi yake ba su umarnin su fito, shi yake ba su umarnin su faɗi. Tabarakallahu rabbul alamin. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ud'u rabbakum, ku bauta wa Allahnku, tadarruan, kuna masu kankan da kai, ku roƙe shi kuna masu kankan da kai, wa khufiya, kuma ba a so ka fito kana nuna wa duniya cewa kai na Allah ne.
In za ka yi, ka yi a ɓoye, sai iya abin da shari'a ta yadda a bayyanar da shi. Sai aka ce inna rahmatallahi, sai Ibn Battal ya ce abin da ake nufi da rahmatallahi ɗin nan, ai za a zo magana wa huwa allazi yursilu riyaha nushuran bayna yaday rahmatihi, nasharan bayna yaday rahmatihi, bushran bayna yaday rahmatihi, nashran bayna yaday rahmatihi. Qira'a biyar: bushran bayna yaday rahmatihi, nushuran bayna yaday rahmatihi, nasharan bayna yaday rahmatihi, nashran bayna yaday rahmatihi. Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi, hacci yake aiko da iska nashiran ta zo, ita ce take yi wa ruwa, take zama shimfiɗa baina yadai, a gaban rahmatihi, shine rahamarsa ne, rahamar tasa saukar ruwa ko. Hatta idza aqallat sahaban, to ita wannan iskar sai ta ɗauko giragizai, girgije na hadari, siqalan, masu nauyi. To in ta ɗauko su, ba ita ce za ta saukar da ruwan ba, mu ne suqunahu ila baladin mayyitin, sai mu tura ta zuwa ga ƙasar da take a mace. Fa anzalna bihi alma'a, sai mu saukar da ruwa a wajen. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkaruna. Wal baladu, haka ne ko? Wal baladu at-tayyib yakhruju nabatuhu bi idhni rabbih, wallazi khabutha la yakhruju illa nakida, kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yashkuruna. Ne ko ya'lamuna? Eh, na'am, yashkuruna. Yawwa, kun gane ke. To daga nan ka shiga sarƙaƙiyar la'arafi kenan, har sai Allah ya fidda kai daga kan walbaladu tayyib yakhruju nabatu. To a nan sai Ibn Battal ya ce rahmatallahi din abin da ake nufi shine saukar da ruwan sama. To saukar da ruwan sama sifa ce ta zati ko sifa ce ta aiki? Eh, sifa ce ta aiki. Sifa ta zati ita ce wacce duk in dai aka ambaci Allah to tana nan, kamar rayuwa, kamar girma, kamar kamala, ko kaman kamala, kaman ji, kaman gani. Akwai abin da Allah baya gani? Akwai sanda Allah baya ji? Ba zai yiwu ba. Duka wannan sifofi ne suna tare da Ubangiji. Ana faɗa Ubangiji to an faɗi wannan sifofin. In an faɗe su to Ubangiji aka faɗa. Amma sifa fi'iliya ko ita ce wacce sai Allah ya so yake sifantuwa da ita, ko ba haka ba ne ba? Za a iya a ce Ubangiji kuma ba a nufin saukar da ruwa a daidai lokacin, ko ba haka ba ne ba? Da akwai lokacin da Ubangiji zai riƙe ruwan ya ƙi saukarwa in bai so ba. To abin da ya faɗa kenan, yake cewa ai bi sauqis sahabi wa inzalil matari qaribun minal musinina, tunda ku masu kyautatawa ne, kuma shine yake cewa suqunahu ila baladin mayyitin, to kuma ya kusa ya saukan muku da ruwan inda kuka kyautata. Ba shine da yake kora ruwan ba, to zai koro muku shi. Shine ma'ana inna rahmatallahi qaribun minal musinin, fa kana dhalika rahmatul lahum likaunihi. To wannan maganar da yayi, kamar yayi ƙoƙari yayi tawilin rahmatullahi ne, shi yasa Sheikh bin Baz, Allah ya gafarta masa, sai ta'aqqubi da Ibn Hajar ya kawo wannan maganar ta Ibn Battal, tunda Ibn Hajar ba ash'ari ne. A ash'ariyanci kuma ana iya yin tawilin sifa in aka gagara fassara ta da ma'ana ta kusa, sai a ce kai kai kai, kan mu kwatanta Allah da mutane, bari mu tsallake mu tafi ma'ana ta nesa. To sai shi Bin Baz, Allah ya gafarta masa, ya ce alwajibu isbatu, kawai mu batta rahmatullahi ɗin nan, Ahlus sunna suna tabbatarwa da Allah ita, jahamiya suna korewa Allah ita. Kawai mu haƙura mu tabbatarwa da Allah, alabishi sai mu ce ta dace da yadda Allah ya sifantu da ita. Kuma koma yaya ne akwai cikin Nabi sallallahu alaihi wasallama yaqdi fa arsalat ilayhi an ya'tiyaha fa arsala inna Allah inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in ila ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Fa arsalat ilayhi fa aqsamat alayhi fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qumtu ma'ahu wa Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Ubadah ibn as-Samit. Falamma dakhalna nawalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sabiyya wa nafsuhu تقلقل في صدره خشية تقلقل في صدره، حسبته قال كأنها شنة، فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال سعد بن عبادة: أتبكي؟ فقال: إنما يرحم الله من عباده الرحماء. To, an karɓo daga Usama ibn Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, al-Juhani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min qabilati Juhaina, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ita ce ko dake Usama ibn Zaid kalbi ne, ko nace muku Juhani kalbi ne, min Banu Kalb ibn Wabrat ibn Tha'lab ibn Hulwan ibn Imran, wanda kabila ce Quda'iyya. Usama ibn Zaid kuma asalinsa maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne, kalbi ne almadani. An gane? Mahaifinsa shine Zaid ibn Harisata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shi asalin bawan Khadija ne, ta bawa manzala sama shi bayan ya aure ta. Shi kuma da iyayensa asali. Mahaifinsa Harisata ba bawa ba ne, kawai dai tsautsayi ne, mahaifiyarsa ta tafi da shi garinsu, ta je da shi ƙauye. To da ta je da shi ƙauye, sai ya zanto a lokacin kuma ana fama da tashin tashina a ƙauyen tsakanin 'yan ƙauyen da maƙwabtansu, lokacin jahiliya ne. Ana yin 'yar farmaki, ana yin 'yar farmaki. To sai ya zama a daidai lokacin wata ƙabila ta kawo farmaki. Da ta kawo farmaki, sai ta haɗa da yaro ta tafi da shi. Shikenan sai aka sai da shi a kasuwar bayi, ya zama bawa a Makka. To iyayensa ba su fidda rai ba har sanda aka ji labarinsa a Madina, aka zo aka ba manzo sama kuɗi. Ba za Allah ya ce a'a, in ya zaɓe ku ya tafi. Zaid ya ce shi ko wallahi ya fi so ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce to ka zama ɗana daga yau. Sai ake ce mai Zaid ibn Muhammad. Manzon Allah ya ce zaka gaje in gaje ka. To sai Allah ya saukar da aya, aka sauya hukuncin tabanni, aka ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah wa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Shikenan sai koma Zaid ibn Harithata. Shi yasa manzo Allah sama yake cewa wa anta Zaidu akhuna wa maulana. To mahaifinsa ɗansa Usama ibn Zaid, mahaifiyarsa kuma Ummu Ayman, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Hibbu Rasulullah, manzo Allah sama yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhibba Usama. Wanda duk yake ƙaunar Allah da manzo sa ya so Usama. An haife shi baki mummuna, ba irin Laraba ba, sai ake ta zargin babarsa cewa ai wannan ɗan da ba jinin baban ba ne. Ana nan, ana nan, wata rana manzo Allah wannan magana ta ne masa ba daɗi. To amma magana ta gari in ta taso ba yadda za ka yi da ita. Sai manzo Allah sallama bai tanka musu ba a maganganun da suke, tunda ba ƙara suka kawo ba. To ana haka sai wata ran an yi wata tafiya, to sai har aka yi bacci. To a tafiyar sai ga waɗansu ƙafa masu sana'ar masana wanda suke iya gane ɗan masana ɗan adam da halitta ta hanyar gane sahun ƙafa. To ba sa su aka yi ba ko ba, kawai ɗaya daga cikin ƙafar ya kalli ƙafar Zaidu, can yana kwance a wani waje, ya kalli ƙafar Usama, sai ta kai, amma dai wannan ƙafar daga wannan jinin take. To dama mutanen an san su ƙwararrun masana sawu ne, kuma su ba su san ana wannan hira ba, ba san Zaidu ba, ba su san Usama ba. Aiko suna ji sai labari ya yaɗu, kuma duk suka yi suka ce wannan ɗan wannan ne, diyar da aka yi akwai jini. Aiko aka zo aka ba manzo Allah labari sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya farin ciki ya ce alhamdulillah, Allah ya bayyana yanzu. Shi yasa aka ce to ita alqiyafa halal ce, saboda ana iya ga, amma sai ga wanda ya ita, kamar fassarar mafarki ce. Malintaka ba ta sawa kawai ka iya, sai dai dole akwai malintar, amma kuma akwai wata baiwa ta Allah ko gado ko wani abu. Mafarki ba wai dan kana malami shikenan ka zama mai fassarar mafarki ba, sai in Allah ya baka. Zaka iya samun wanda bai kai ka malinta ba ma Allah ya yarda da shi ya bashi fassarar mafarki. Kai ana ma iya samun wanda ba musulmai ba ne kuma su iya fassarar mafarkin. Amma dai fassara ana so a same ta daga wajen masani musulmi mai ƙaunar Allah, mai bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Wata daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce Zainab ke ƴaƴansa kenan, ita ce Zainab bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To tana da ɗanta Yaqdi, ya zo dab da mutuwa, irin yana suman nan ƙirsi ya rage ya mutu. Fa arsalat ilaihi an ya'tiha, sai ta je ta gaya manzo Allah, ta aika manzo Allah, ta ce ya Rasulullah, da Allah ina so a zo gida saboda yaro ba lafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika ya ce a gaya mata inna lillahi ma akhad, duk abin da Allah ya ɗauka fa a bawa Allah kayansa, na Allah ne. Dan nan in ya mutu dama Allah ne ya halicce shi, ya koma ga Allah. Walahu ma a'ta, kuma duk abin da Allah ya bayar nasa ne, i bayar kyauta. Da haka duk da ya ce zai karɓi kayansa ya za a yi? Wa kullun ila ajalin musamma, kuma kowane ɗan adam da ka gan shi yana rayuwa ne zuwa wani lokaci da tuni Allah ya ambaci lokacin, kawai jira ake lokacin ya zo zai mutu. Alhaji Amin ɗanta ta Allah ya gafarta masa, ya rasu bayan Arfa da 'yan kwanaki na wannan shekara. Ya rayu tsawon shekaru, tuni Allah ya san a ranar zai rasu tun kafin a halicci Amin ɗanta ta. Tuntuni yana ta abubuwa, zai rashin lafiya watakila a je duba shi ya warke, shi Allah ya san yaushe zai mutu. Muhammadu Buhari shugaban ƙasa, sanda ya ta rashin lafiya duk an bashi mutuwa, amma Allah ya san ga ranar da zai mutu. To mu ma da muke magana duka Allah ya san yaushe za mu mutu. Faltasbir wal tahtasib, a yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka nemi ladan musibarka a wurin Allah. Fa arsalat ilaihi, sai ta sake cewa dai dan Allah, fa aqsamat alai, ta ce wallahi sai ka zo ya Rasulullahi. To wannan balarabe in ya isa da kai yakan maka rantsuwa, kai kuma sai ka yi ƙoƙari ka yi ainihin kuɓutar da rantsuwarsa. Ta ce manzo Allah na rantse sai ka zo. To manzo Allah da ya ja ka fa qama rasul sama wa qumtu ma'ahu. Usama ya ce sai manzo Allah ya tashi, ni ma sai na bi shi tare da Mu'adh ibn Jabal, shi ma ya tashi muka tafi, wa Ubay ibn Ka'ab wa Ubadah ibn Samit. Falamma dakhalna, da muka je nawalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka miƙo masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa nafsuhu taqalqalu, ai ta taqalqalu, garansa yana kaiwa yana komowa. Alqalqalatu shine motsi, allaqalaqatu shine motsi, alqalqalatu taqalqalu, ai ta taqalqalu, irin kai da kaga alama ran yana shirin fita ne. To yana wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi fi sadrihi hasibtu qala ka annaha shanna, ya ce abin da nake zato inji Abu Usman an-Nahdi, Abdurrahman ibn Mul sunansa ko Abdurrahman ibn Mul shine Abu Usman an-Nahdi wanda ya rawaito daga Usama ibn Zaid. Ya girma Usama, amma saboda shi ma mukhadram ne, tabi'iyun ne lakinnahu mukhadram. Sai ya ce ina jin abin da ya ce garan sanan ka annaha shanna, kai ka ce kaman gora ce. An san gora? Me gora? Ka yanzu ne ake yin gora ta roba. Wani abu ne da ake zuba nono a ciki. Yau wanda yake, na'am, wanda yake da kai. Yawwa, dan da can da ita ake alwala ai. Ko ba haka ba ne? Daga baya ne aka dawo aka yi irin butan mu ta yau. Ko ba haka ba ne ba? Gora. To kun san a hankali hankali Hausa ma tana ƙara bunƙasa. Na'am? Yawwa, eh, Hausa tana ƙara bunƙasa saboda yare ne mai rai. Hausar gabar tana haɗuwa da ta yamma. Ai da a cikin garin Kano in ka ce gora ba a sani ba. Saboda sai tsofaffi da ɗaɗɗu da kuma waɗanda kakanninsu zuwa suka yi daga ƙauye. Ina maganin a cikin gari Kano boda ba a san gora ba. Eh, da ma Hausa ce tatacciya ta ƙauye. To daga baya yau da gobe, saboda cakuduwa ta kasuwanci da kuma hanyoyi na sadarwa, kuma da yawa an samu ce mu amma za mu ce madara daskararriya da sauransu, to sai ya zama ana kiransu gora. A hankali hankali yanzu har yara ma sun san gora. In aka ce Ruwan gora ko nono na gora. Ko in ka je siya ma sai a ce wani iri za a baka, na gora ko na kaza. Yau da gobe sai kaga asalin Hausan mu tatacciya dai ta sake dawowa. To gora a da akan zuba ruwa a cikinta, akan zuba nono a cikinta, akan zuba zuma a cikinta. Ina zaton akan zuba mai ma a ciki. Eh, shi mai yawwa. To akan kada nono da gora din ba? Yawwa. Amma asali ba nan ne ma'adanin mai ba. Ina ne ma'adanin mai a Hausa? Tandu, barakallahu fik. To yanzu yara sun manta tandu ko ma ba su san shi ba. Eh.
Shi gora malam, ai dama sai da shi ake kaɗawa.
Sai da shi.
Nonon ya fita daban.
Yawa man ya fita daban. To alhamdulillah. Aha. To yawa, to yadda ake idan aka zuba mai a cikin nono a cikin gora.
Gora ta kaɗa nono.
Eh, ana magana Hausa Bello kana sa baki? Shekarar ka nawa? Eh. Yawa, to ku saurare ni da Allah. Ita shanna, an gane? Shanna ita ce fassarar gora 100%. An gane ko? Amma akan ce qiraba. Alqirbatu yawanci wasu suna ce mata tandawara. Itan ce dai gora ɗin. Sai dai galibi ita tandawara ruwa ake zuba a ciki. Shi yasa idawa wacce ta zo a cikin hadisi Abdullah bin Mas'ud, manzo Allah sama yana tafiya da idawatun, ana ɗaukan masa tandawara. To yawanci idan zai yi ɗahara ai ba gora yake ɗauka. Ita gora yawanci a ɓangaren abinci ake amfani da ita. An kula da kyau? To ita mu dawo shanna ɗin nan da aka ce idan aka zuba nono ko man shanu a cikin gora, to idan aka tuntsuro gorar zaka ga man shanun yana tattarowa tun daga ƙasansa, na ƙasa yana tunkuɗo na sama. In nonon ne ma kindirman na ƙasa yana tunkuɗo na sama, haka za ga alama yana motsi. To haka fitar rai take. An gane ko? Kamar yadda Abdullahi bin Rawaha ya faɗa a cikin wani rajas ɗinsa lokacin da manzo Allah sallama ya aike su yaƙin Mu'ta, yaƙin da bai dawo ba kenan. Manzo Allah ya ce ku tafi, ya ba da tuta, ya ce to wannan tutar ga ta nan Ja'far ya riƙe. Ya ce Zaid ibn Harisa ta ya riƙe, in usiba fa Ja'faru, in aka kashe Zaidu to Ja'far ya karɓa, alama ce za a kashe Zaidu kenan. Da haka Zaidu yayi ban kwana da gida. Wa in usiba fa ibn Rawaha, in aka kashe Ja'far ibn Abi Talib to Ibn Rawaha ya karɓa. To Ibn Rawaha ɗin da ya shiga filin dagar, da ya ga an kai Ja'far ƙasa an sare ma hannun dama, ya riƙe tutar da hannun hagu, ci gaba, saboda in tutar ku ta faɗi kun faɗi. Aka sare hannun hagun ya riƙe ta da dungulmin hannunsa. Manzo Allah ya ce ya gan shi da hannu yana tashi a gidan aljanna, shi yasa ake ce mai Ja'far Tayyar. Da aka sare shi aka kai shi ƙasa, sai Ibn Rawaha ya finciki tutar. Shine tafi yana tafiya ta ƙasaita a filin daga yana cewa aqsamtu ya nafsi latanzilinna latanzilinna aw latukrahinna ma li araki takrahina aljanna in anti illa menene fi shanna. Kamar ruwa ne a ciki, kamar kindirmo ne a cikin gora da fa an tuntsuro fa fita zai fa, ana tuntsurowa fita zai, to shine shanna. To yayin da rayuwar take fita, ka annaha ahsibuhu qala ka annaha shanna, ni ina zaton abin da ya ce kai ka ce gora ce, ruwa yake fita ko kindirmo yake fita. An gane shanna. Abin da yasa ƴan uwa nake zage dantse, za ku ga wani lokacin kaman ina juya karatun i zama kamar Hausa. Dalili na shine ina yawan kasa kunne in saurari karatuttuka. Wallahi da yawa daga cikin matasa ba su iya karatu ba. Manyanmu, iyayenmu da dattawa su suka fi iya karatu. Da yawa daga cikinmu ba littafin muka sa a gaban malami i karanta ba mana ba, a'a, larabci ne muka iya. Shi kuma galibi larabcin da muka iya iya na kusa-kusa ne wanda ake magana da shi. Amma kamar da kuka san Hausa ta ƙaurace ta koma littattafai da kuma ƙauyuka, to haka shi kansa tataccen larabcin Ya koma cikin asalin littattafai usul. Mu kuma yanzu ba mu cika san littattafai usul ba, kawai an fi son a ɗan samu ɗan littafi dai a taƙaice wanda za a karanta mutane. To galibi in kana sauraron karatun mutane, in aka zo aka ci karo da wata kalma, sai kaga ta ƙi fassaruwa kwata-kwata, bata fito a cikin fassarar ba. An gane dalili ko? Saboda shi kuma karatun ba shi kaɗai ne zai taimake ka ba, sai ka karanta littafin a gaban malami. Wannan Fathul Bari, Sahihul Bukhari, Fathul Bari ɗin nan, ni alhamdulillah cikin rahamar da Allah ya min, bayan na jijji karatuttuka a wajen malamai, na ji Fathul Bari mu'uzamin sa ko da yawa daga cikin sa a wajen malami masani, Sheikh Ali ibn Adam al-Ethiopi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, a Makka a masallacin Nakasa. Haka za mu zo kuma in aka zo a rana ɗaya, a zama ɗaya, karatu ne yake yi na ƙwarewa da gwaninta. Yawanci in kai ba malami ne ba za ka iya gane ba. Za a iya yin shafi 40 a zama ɗaya ko 50 ko sama da haka. Dama in aka kuskura aka huce ka, to sai dai ka taro a sa'a gaba. To a nan ne za ka ji karatu na gwaninta, za ka ga ba a ƙyala komai sai an faɗe shi. Na yi fatan dama a ce tsawon rayuwata na zauna da irin waɗannan malaman nake ta jin karatu a wajensu. To in kai karatun littafin, shi wannan littafin ba shi ne zai baka duk abin da kake so ba, sai kuma ka koma cikin littattafai na lugha. Wani lokacin waƙoƙi da malamai suke karantarwa a zaure ba wai kawai don a sha labari a cikin maƙama, a sha waƙoƙi a cikin shu'ara da su Ibnu Duraid da su Daliya ba, a'a, so ake ka gane yadda ake sarrafa kalmomi a cikin waɗannan littattafan. An gane? To kuma Allah ya yassare duka an yi aikin. Sai sa in aka zo ana ba da karatu, wani lokacin sai kaga an karanto maka wace kalma wacce ita rai ce a cikin maganar, amma sai a kashe ta kaf. In an kashe ta, an kashe maganar. To shi sa nake tsaya in na zo kan kalma gwargwado, ni ma din za ta iya gagara ta gagare ni, sai in sake koma in ji me aka ce. Kuma ina so ɗalibai su gane muhimmancin ka karanta karatu a gaban malami. Yanzu kalmar shanna ɗin nan, shanna haka ake karanta ta, ba shana ba, ba shinna ba, shanna. Tana na a cikin kutubul adab. Ga shawahid nan da shanna ta. Misali na kawo muku ɗaya a cikin magana Abdullahi ibn Rawaha. An gane ko? Sannan kuma ana iya ɗebe ta'un ɗin a ce shannun. Jam'inta ana cewa shinan. An gane ko? Kamar janna da jinan. An gane? To sai ke cewa ka annaha shanna fa baka Rasulullah, saboda maza Allah ya garan yaron yana fita, sai manzo Allah ya fashe da kuka sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, fa qala Sa'd ibn Ubada, da manzo Allah da Sa'ad ya ga manzo Allah yana kuka, sai ya ce atabki ya Rasulullah, dan yaro zai mutu kake kuka? Tambaya ce yake yi ba ƙalubale ba. Aw ya Rasulullah, sawa kuka ake? Fa qala, sai manzo Allah yake cewa innama yarhamullahu min ibadihi ruhama'u ruhama'a. Innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama'a. Ai Allah yana tausaya wa masu tausayi a cikin bayinsa, ko kuma Allah a cikin bayinsa masu tausayi kawai yake tausayawa. Ganin yadda yaron yake shan wahala sanda ake ɗaukar ran, sai maza Allah ya tausaya masa a halin da yake ciki a yanzu. Yaro ne ƙarami, amma ga ran nan taqalqalu, kai daga jin kaji qalqala a fihi naw'un min at-takalluf, wato akwai wahala a ciki. Shi din yana shan wahala. Taqalqalu, ba ce takhruju ba, ko ba ce tattaribu ba, aka ce taqalqalu. Wannan a fiqhul lugha, in ka koma cikin littafin al-khasa'is na Uthman ibn Jinni, Allah ya ji kansa da rahama. An san Ibn Jinni ko? Wa huwa haqqan Ibn Jinni, wanda yake gogagge ne a adab da lugha. Wani ya zaci Ibn Jinni kawai a abin da ya shafi ilimin lugha yake, wallahi a adab ma ƙarshe ne. Domin Mutanabbi an zo an masa tambaya akan waƙarsa, aka ce masa game da waƙar ka kaza, sai ce salu an habna jinni fa innahu a'lamu bi shi'ri minni.
Ku je ku tambayi Ibnu Jinni dan ya fi ni sanin waƙa ta ni kaina. Shi yasa aka ce lughal arabiyya mutum uku ne suka kiyaye ta: Uthman wa ibn Uthman wa Abu Uthman. An gane? Da Usmanu shine Usman ibn Qambar, Sibawaihi kenan. Da Usman ibn Jinni, sai kuma waye ibn Usman, Amr ibn Usman ibn Qambar shine Sibawaihi kenan. Da kuma Abu Usman, shi kuma Abu Usman, wannan mutumin na yawan ba da labarinsa, Abu Usman, na mata nisbar tasa, gashi fa qarib jiddan da ma kawo biyun nan, wanda ba Yahude ya zo ya same shi ya ce ya kwafan masa littafin alkitab na Sibawaihi, ya ce ba zai kwafan masa. Gashi an tashi a gidansa ba ko sisi, ba abincin da za a ci a gidan, amma ya ce ina, ce Allah ba zai kwafan masa ba. Da aka ce masa ai da aka iya mana, ya ce saboda akwai ayoyin Ƙur'ani a ciki. Ya ce kuma bai Yahudan caye zai bashi dirhami ko 40 ne ko nawa, ya ce ya kwafan masa, ya ce wallahi ba zai kwafan masa ba. Yana ana nan ko sai aka yi rikici a gaban fadar khalifa. Aka ce aka kirawo zabiya, aka ce ta zo ta yi waƙa. Kawai sai ta zo ta ɗau waƙa. Tana zuwa sai ta yi: "Azalumu inna musabakum rajulun, azalumu inna musabakum rajulun ahaya salama tahiyatan, azalumu inna musabakum rajulan ahaya salama tahiyatan zulmu." Sai suka ce ai bai halatta ta ce. Sai aka yi saɓani, aka ce ya zaki ce haka, ya zaki ce azalumu inna musabakum rajulan, ai dai ku ce inna musabakum rajulun. Sai rikici ya kaure, wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce ai kaza. Ya ka ce to ku tsaya, waye zai iya raba? Ce ta ce ai ita haka wane ya laƙana mata, a haka malamin ta ya laƙana mata, da haka a haka za ta yi. Sai aka ce to aje a kira shi Abu Usman ɗin, shi wannan Abu Usman ɗin. Aka je har ƙauyensa, aka ce halifa yana neman sa. To da ya zo shi ne sai aka tambaye shi, aka ce masa Basbuk, Basbuk ne sunanka? Su suna hawala ba'un ɗin mimun ta zama ba'un, ba'un kuma ta koma mimun. To shi sunansa Bakar. To idan ya juya ba'un ɗin ta koma mimun, zai koma makar. Akwai ta kissa ta faru a gaban khalifa ɗin, tsakaninsa da khalifa ɗin. Ya tambaye shi nasabarsa da sunansa da komai, ya masa wannan tambaya, ya feɗe masa li'irabin wannan abin. To sai ya kawo kuma kuɗin da ya ninka abin da Yahudan nan ya ce zai bashi, ya bashi. Sai gashi ɗalibansa suka ce kaga nan take Allah ya mayar masa da ninkin ba ninkin abin da ya hana ya rasa. To Ibnu Jinni a cikin Al-Khasa'is ya ce yawanci kalma daga jin amanta da yadda aka yi ta, to tana da alaƙa da irin yadda ma'anarta take. Ka ji dai kai da an ce taqalqalu, kai ka san babu sauƙi a ciki. Nafsuhu taqalqalu, tana ƙoƙarin fita da ƙarfi, saboda in rai zai fita haka ake ji ba daɗi. Kuma haka ne yanzu ko a Qur'ani Allah ya ce fakubikibu fiha hum wal ghawun. Kai daga jin an ce fakubikibu, kai ka san ba albin arziki ba ne. Ko an ce kabkaba yukabkibu kubkibu, fa kubkibu fiha hum wal ghawun. Wuta ce fa in aka zo a ce ku yi ta kamar sai ya zaka fassara shi da Hausa. An gane ko? Da irin wayannan kalmomin, daga kaji kalma, yanayin yadda take, yanayin sautinta da amanta zai baka ma'anarta. Wa kubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblisu ajma'un qalu wa hum fiha yahtasimun tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wama adallana illa al mujrimun wama lana min shafi'in wala sadiqin hamim.
Allah ya samu dace. To wannan fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, lalle Allah madaukakin sarki a cikin bayinsa kawai waɗanda yake tausayawa su ne ar-ruhama'u, masu tausayi. To a nan akwai isbatin kalmar, isbatin sifa ta rahama ga Ubangiji, cewa kuma Ubangiji yana yin rahama. Wannan aikin na rahama aiki ne da ake jingina wa Ubangiji subhanahu wataala shi, tunda yarhamullahu. Wannan kuma sifa ce da Jahamiya suka kore ta, sai Bukhari ya kawo wannan hadisin ƙarƙashin nan dan ya tabbatar da ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da Allah sifar rahama, inna Allah yarham, Allah yana yin rahama. Wannan hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo a nan ya rawace shi a cikin Kitabu al-Janaiz, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama yu'azzabu al-mayyitu bi buka'i ba'd ahlihi, hadisi na 1284. Sannan ya kashi a cikin Kitabul Marda, babu iyadatu sibyan, babun da yake nuna za a je a duba marasa lafiya ko yara ne. Ya kashi a cikin Kitabul Qadar, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Ya kashi a cikin Kitabul Ayman wan Nuzur, babu qaulillahi ta'ala wa aqsamu billahi jahada aymanihim, dan ya tabbatar maka da cewa za a iya wa mutum rantsuwa, wallahi sai ka yi min kaza, amma fa ka tabbatar wanda za ka yi wa haka wanda zai maka hakan ne, kakka je kai wanda zai baka da abin nan. Sannan kuma sai ya kawo shi a nan Kitabut Tawhid. Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i duka sun rawaici wannan hadisi. Wannan isnadin da Imam Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo mana, ya fara shi daga Musa bin Ismail, shine At-Tabuzaki. Qala haddathana Musa bin Ismail, shine Musa bin Ismail al-Manqari At-Tabuzaki, Abu Salamata al-Basri al-Hafiz, wanda yafi shahara da alkunyarsa, mashhurun bi kunyatihi. A wannan alkunyarsa shine ana ce masa Abu Salama At-Tabuzaki. Ya rasu shekara ta 226 kamar yadda muka sha faɗa, Musa bin Ismail. Qala haddathana Abdul Wahid Ibn Ziyad al-Abdi maulahum Abu Bishr al-Thaqafi, ya rasu 176. Qala haddathana Asim ibn Sulaiman al-Ahwal Abu Abdurrahman al-Basri maula Ali Ziyad, wanda siƙa ne, kusan malamai duk sun haɗu akan ba su yi magana a kansa ba in ba Alƙattan ba, shi ma kuma saboda ya ɗan shiga al'amura na siyasa shi yasa, amma ba haka ba siƙa ne, ba shi da damuwa. Ya rasu 144. Sai Abu Uthman an-Nahdi Abdurrahman ibn Mullun, ya rasu shekara ta 100 daidai bayan hijira. Ya riski rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya musulunta bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A shekara ya rasu shekara ta 100. Siƙa ne, abidun sabt, yana cikin rijalus sitta. Usama ibn Zaid hibbu Rasulullah sallallahu alaihi ibn hibbi Rasulullah sallallahu sahabun manzo Allah sallallahu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi cewa wanda diya imani da Allah da ranar lahira to ya tabbatar yana son Usama ibn Zaid. Allah ya ƙara yadda a gare shi. A cikin hadisin inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama yana nuna mahimmancin tausayi. Ka zama mai tausayi, duk mai tausayi zaka ga Allah ma yana tausaya masa. Kuma a ciki akwai bayani na addu'a da ake yi idan mutum ya mutu. Idan ka je za ka yi ta'aziyya sai ka ce inna lillahi ma akhad wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Wannan shine abu na farko a sunna in an yi rasuwa. Ko a waya za ka yi, ko za ka je in dai za ka yi wa wanda aka yi wa rasuwar, ya halatta. To da ba laifi, kamar Ibn Abi Wada'a da matarsa ta mutu, ran da ta mutu bayan an je an binne ta ya dawo kuma ya taho makaranta. Amma waye Ibn Wada'a a cikin mutane? Wataƙila ba ɗan garin ba ne, ko matan ma ba 'yar garin ba ce, wataƙila ba a sassan su ba. Ana gamawa abin nan, abin da yake haramun shine al'adar makoki. Shi kuma ai zama da ake ana rusa kuka, ana rusa ihu, sai kuma daga baya abin ya koma i zama biki da sunan addini. To makoki haramun ne, makoki haramun ne.
Saboda ana yin niyaha a wajen. Amma zaman karɓar gaisuwa ga wanda aka yi wa rasuwa, wanda duk rasuwar ta shafa, da kuma wanda zamansa kusa da wanda aka yi wa rasuwar zai zama rarrashi ne gare shi da kuma ƙarfafa gwiwa, to ba laifi. Babban aminin mutum, mahaifiyarsa ta rasu, ko ɗansa ko matarsa, ko kuma maƙwabcinsa na kusa wanda suka saba, ko yaronsa a wajen kasuwa, ko mai gidansa a wurin kasuwa ko a wurin aiki, an yi rasuwa, to yana buƙatar tasliya. To a yi haƙuri, Allah ya gafarta masa. To kuma dole ba zai je ko ina ba. In ya zauna da abashi ya yi jigum yana tunani, wataƙila tunda mutane za su ji labari kuma yana da haƙƙi a zo a masa gaisuwa da ta'aziyya, to kaga ai zai zauna. To me yiwa yana da abokanai biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20 sun zo sun ɗan taya shi jimami sun huce a bisa yanayin al'adar garin. Wannan ba laifi ba ne. Abin da ba a yarda da shi ba shine i zama ƙa'ida ce sai an yi kwana kaza, in an yi kwana kaza, a kwana na kaza ga abin da za a yi, a kwana na kaza ga abin da. Kuma duk da haka, kasancewar ya halatta, hukuma za ta iya haramta shi in ta fahimci cewa wata damuwa za ta iya shiga. Misali, in aka gano cewa in wane ma ba a zauna masa ba, to ma abin ma zai kawo ɓacin zumunci, zai ce shi ai ya zaunawa ne, to ya halatta a hana shi, a tarwatsa shi, saboda zai janyo a shigo da wani abu kuma sabo cikin addini. A idan aka gane cewa fa yanzu in aka yi wa mutum mutuwa, wani ma sai ya je ya ci bashin banki saboda abin da za a ciyar da mutanen gurin, kuma shi kenan manema tsaba su, akwai wanda ma zagaye suke su ji ina ne aka yi rasuwa. Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu, sai a zo a zauna. Wallahi abin zai baka takaici da ban mamaki. Na halarci wata gaisuwa ta rasuwa, wani makwabcin mu ya rasu, kuma ƴaƴansa, ni ƴaƴansa sun kai biyar waɗanda duk abokaina ne, sun ma fi haka. Makwabci ne irin ga gidanmu ga gidansu tun inda aka haife ni. Ina ba da labarin shekaru da yawa ne. To, sanda ya rasuwar bana Kano, kaman ko ina afuwan bana Gwale, ina Gwammaja, na zo daga Gwammaja na zo. To sai ya zama sanda na zo din an yi kwana 3 ne ko 4. To su irin masu su zauna su satin nan ne ko ne wasu kwanaki kan haka. To ina ganin wani yana zaune a kusa da ni ko muna magana da shi, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi rasuwa, wanda a waje na ya karatun Ƙur'ani har ya sauke Ƙur'ani. Kullum zai zo waje na shago na tun kafin aure in karanta masa Ƙur'ani har ya sauka. To sai shi wannan dattijo sai ya taɓo ɗaya daga cikin su 'ya'yan kenan, sai ce ya batun abin ne ban ga an kawo ba. To shi bai gane me ike nufi ba. Ya ce za a kawo ne? Sai ce eh. To shi dattijo sai dai ya ga alama ba a gane, sai ce ma'ana koko. Har yanzu muna nan muna barkwanci da wannan kalma. Ya ce a batun abin ne har yanzu shiru ba a kawo ba. Ya ce za a kawo. Ya ce ma'ana koko, ma'ana yana nufin je an kawo wani koko. To ya ko an kwambi ana kawo, ya kamata yau ma a kawo, shi kokon yake jira. Na san shi, shi ma dai ya rasu. To abin damuwa shine akwai wanda suke riƙar wajen ya zama wuri ne na biki da cin abinci. Akwai waɗanda suke mai da shi ya zama guri ne na alfahari da nuna isa. Saboda haka wani ran da aka yi mutuwa a ranar zai ba da ɗinki, ya gargaɗi likitan telan kai a hirɗinka kakka wuce saboda gobe ba waɗanda zan saka. Sai mutum ya kece ne a zo a zauna a yi VIP, wasu a ba da odar abinci ma, a yi barbecue ake cewa ko a gasu rago da nama. Sannan 'yan riya kuma wa'yansu a aiko da ruwa. Akwai wanda suke ba za ka ce musu riya ba ne, tsakanin da Allah an yi wa wani rasuwa ya kamata mu karanta masa, akwai abubuwa da yawa sun zo, shi kenan bar in si wannan. Wallahi akwai wanda ya mutu da talauci, amma kaga ana ta shigo da abinci, wanda da za a tashe shi da sai ya tsine wa waɗanda suka kawo abincin nan da albarka. Saboda to lokacin da yake da rai ba a kawo abinci ba, sai yanzu da ya mutu, ina amfanin baɗi ba rai. Wani ya mutu kuɗin magani ya gagara, amma an zo an ɗauko rumfar kwano, an ɗauko rumfar menene ake cewa rumfa, Rumfa kanofi, an zo an zauna an taru. Kuma wallahi har da waɗanda aka yi wa rasuwar, 'yan mintuna ne kaɗan za a koma harkar duniya, sai a koma. To ai eh, amma ba laifi ba ne. Misali an wa mutum rasuwa, kai kuma kai da shi duka abokan ku ɗaya, kuma kai kanka ma abin ai maka ta'aziyya ne. Ya zauna, ya zo ya zauna tun safe, ana zuwa ana masa ta'aziyya, kai ma ka zauna. Wanda ya zo ya ga shi ya masa, kai ma ya maka. In kana da uzuri ka tashi ka tafi ka je ka dawo, in ta shafe ka ba laifi. To kai in ka je gaisuwa, ba yadda mutanenmu da yawa suke, in an zo, a barka dai, ina gajiya, alhamdulillah, ashe wani kuma sa'i ya yi, to Allah ya gafarta masa. Wannan ba laifi in kai wannan addu'a ce kuma ka yi zumunci. Amma in kana so ka yi sunna, sai ka ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wani kuma ashe an riga mu gidan gaskiya, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib azzama Allahu ajrakum wa ghafara Allahu lahu. Sai kuma ka ci gaba da masa da addu'a. Ka koya haka manzo Allah sama yake. Amma wasu ta sun zo, aka ji da haƙuri kuma, to Allah ya gafarta masa, mu karanta salati goma, salati goma ga annabi, a karanta salamun qaulan min rabbir rahim. Wallahi wani abin in taba baki ci. To misali ita salamun qaulan min rabbir rahim an karanta ta sai me? Ni kwanan nan ma akwai wata gaba da na ji an karanto, a ce ko a karanta me? A karanta ya arhamar rahimi na gaba kaza. Sai ka ji mutane kowa da ijtihadinsa. Sai ka je wata ran wani ya zo ya ce a karanta khuduhu fa gullu, shi kuma sai ka ce mai me? A ya ce a iya fa gullu din ka karasa sun mulbe. Kaga zaka ce masa bai daidai ba ko ba qur'ani ba ce. To ya arhamar rahimin, akwai ta aya, akwai aya mai ya arhamar rahimin? To a karanta ghafirudh dhanbi wa qabilut tawbi shadidul iqabi dhit ita kuma ba aya bace? Tunda annabi sama ga yadda ya kai na annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bi manzo Allah sawa ka huta. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib azzama Allahu ajrakum. Sai ka ci gaba da addu'a. In dai haka manzo Allah yake yi in zai wa mutane addu'a ta ta'aziyya. Wani zai ce maka ku su wa'annan wallahi sun cika tsanantawa, su ce komai wai sai abin da annabi ya yi. A'a, kai da kace kana son annabi, to ai sai ka ce mun gode wa Allah, dama nasa muke nema. Wallahi mu ko so ɗaya annabi sama ya taɓa yin abu, kuma ba a ce dolen dole sai wannan ɗin za a yi ba, ya halatta ka yi naka, amma kuma ga yadda annabi ya yi ba laifi. Wallahi tallahi in dai ba ta aka yi annabi ne kaɗai ya kamata ya bi, mu na annabi zani, saboda shi ba mu da haufi akan nasa. Alabishi ba za mu kafirta ka ba, amma kafirtawa ba aiki ba ne. Ba za mu ce maka kai dan bid'a ba ne dan ka ƙi yin wannan in shari'a ta yadda ai wani. Amma dai wallahi wanda ya na annabi ya fi ka, wanda ya na annabi ya fi ka, kuma mun fi son na annabi akan naka da na malaminka. Ga wanda Allah ya aiko mana sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan sai a kiyaye, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Kakka damu wata in ka je gaisuwar mutuwa zaka yi ta'aziya, sai ka ga wai ana ta kallon ka. Wallahi ni duk inda naje ko me za a mun haka zan yi.
Ana sai da larabcin ko za ka iya da Hausa?
Eh to, amma dai me zai hana a koyi wannan larabcin wanda inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta? Ba haramun ne a yi da Hausa ba, amma tunda maza su ma yayi da larabci kuma zikiri ne, yana cikin azkar. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, ko faltasbir wal tahtasib. In ka ƙara azzama Allahu ajrakum wa ghafara Allahu lahu, Allahumma ighfirhu Allahumma arhamhu, wannan kuma duk in ka ƙara da addu'o'inka da komai duka ba laifi ba. Amma ban ce muku wai in baka yi wannan ba ta'aziyyar ka ba ta yi ba, a'a, amma wannan shine akan gaba domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi.
Allah shi ya ta'ala mu ba mu shine Allah mu sati in zaka ga ka zo
A rubuto wannan din?
Yawwa, an wannan ya ɗan nisa.
Ba matsala insha Allah. Na'am? To shikenan, to ba matsala. Malam Gamba ya ce zai ɗau nauyi a buga. Allah ya saka wa Malam Gamba da alkhairi. Allah ya gafarta wa magabatansa. Allah ya azurta shi duniya da lahira. Allah ya kaɗe masa dukkan wani abin ƙi. Eh, Allah ya yi masa dukkan damuwa. Yadda ya wannan taimako, Allah ya taimaka masa kuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.